Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama, ɗan uwa mata na wannan zone da suka shirya wannan taro domin mu faɗakar da juna, mu tunatar da juna akan al'amarin da ya shafi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, ɗiyan manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kasantuwan ɗan uwa, Allah ta'ala yana cewa: "Fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin." A tunatar, domin tunatarwa tana amfanar mumini. Sai wani wuri kuma ce: "Fa zakkir inna ma anta muzakkir." Cewa ya Rasulullahi, ka tunatar, kai dama ka mai tunatarwa ne. Shi yasa muka haɗu a wannan muhalli mai daraja domin mu yi tunatarwa akan wannan baiwa Allah mai daraja da matsayi da mukami a wurin Allah da kuma ɗaukaka a wajen babanta Muhammadu Rasulullah. Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta cancanci al'umma lokaci zuwa lokaci, da kuma ko ma ka ce kowane lokaci a riƙa haɗuwa a yi tunatarwa a kanta, domin mutane su tunatu a kan cewa wannan baiwa Allah wace ce ita a wurin Allah, wace ce ita a wajen manzon Allah, wace ce ita a wajen muminai. Shi yasa wannan haɗuwa muka haɗu, ko da kuma yanzu a ce da muka haɗu nan addu'a aka yi aka tashi, mun gode ma Allah. Don ni ko da mutum wucewa ya zo nan aka ce can ne da ake yi, aka ce taro ne ake yi na maulidin Fatimatu Zahra ɗiyan manzon Allah, saƙo ya isa. Saboda ni ita al'umma su santa, su san wace ce ita, ibada shi. Ita wannan Fatima salamullahi alaiha, wace ce Fatima? Wani malami ana ce mashi Kazim al-Qazimi ya ce: "Mal Fadimatu wa ma adraka mal Fadimatu." Fatima wace ce ita, kuma wane ne ya gaya maka wace ce Fatima? Menene matsayinta? Fatima ta Zahra salamullahi alaiha, kana iya sanin matsayinta ne da darajarta idan ka san darajar babanta, ka san darajar mijinta, ka san darajar 'ya'yanta, to lalle za ka san cewa ita maɗaukakiya ce a wurin Allah. Wannan Fatima salamullahi alaiha ya ce ga manzon Allah, kuma ita ce manzon sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Fatimatu bid'atun minni." Fatima tsoka ce daga jikina. Man azaha faqad azani, wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. Man ahabbaha faqad ahabbani, wanda ke son ta ni yake so. Wannan sai da Fatima salamullahi alaiha, kamar da na faɗa, mahaifinta shine Muhammadu Rasulullah. Sallu ala Muhammad wa alihi. Kuma shine sayyidul mursalina, shine khatimul anbiya, shine wanda Allah ta'ala ya saukar a kansa yake cewa: "Ma kana Muhammadan aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khatamun nabiyyin wa kana Allahu ala kulli shay'in alima." Muhammadu bai kasance baban wani ɗaya daga cikin mazajen ku ba, sai dai shi manzon Allah ne, kuma shi ne cikamakin annabawa. Baki ɗayan annabawa cikin su haɗa ulul azami min rusul, idan ka haɗa su, shugaban su khatimuhum Muhammadu Rasulullah. Ala Muhammad wa shugaban su shine Annabi Muhammadu, kuma wannan Annabi Muhammadu cikamakin annabawa shine mahaifin Fatima wanda za mu magana akan ta yanzu. Kuma wannan Fatima salamullahi alaiha ita ce wadda Allah ta'ala ya ce akan mahaifinta: "Inna arsalnaka rahmatan lil alamin." Ya kai manzon Allah, mun aiko ka ne rahama ga dukkanin talikai. Duk halittar da Allah ya yi, tun da ya fara halittu har zuwa sadda zai ƙara halittu, har zuwa sadda za a tashi kiyama, Duk halitta Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam rahama ce gare shi. Wannan rahamar da Allah ta'ala ya aiko wa mutane shine mahaifin Fatima salamullahi alaiha. Wannan Fatima mahaifinta shine ya ce, inna Allaha a'tani salasa lam yu'da ahadan min al'alamin. Ni ɗin nan Muhammad, ni ɗin nan ma'aikin Allah, ni ɗin nan cikamakin annabawa, Allah ya bani abubuwa guda uku bai ba kowace irin halitta irin su ba, ciki kan hada annabawa da manzanni. Yace Allah ta'ala ya bani robo 40 yawman. Allah ta'ala ya bani cewa idan zan tunkari makiya, idan zan tafi wajen makiya, tafiyar kwana 40 kafin isa, Allah zai jefa tsoro a cikinsu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kuma daga cikin abin da Allah ta'ala ya bani bai ba kowane ɗan adam ba, idan na zo waje, na bar wajen, gurin zai ci gaba da ƙamshi har kwana 3 ko da bana nan. Wannan Allah bai ba kowa ba cikin halittun Allah sai ni. Domin sallallahu alaihi wasallam ya ce, abu kuma na uku da Allah ta'ala ya bani bai kuma ba ahadan min al'alamin ba, bai ba kowa cikin halittun Allah ba sai ni, shine ya ce tasbihul jibal wal ashjar. Allah ta'ala ya bani tasbihin duwatsu manya-manya da itatuwa da ƙananan duwatsu, ya ce duk inda na gita za ka ji itace da duwatsu suna assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah.
Salli ala
Muhammad wa To wannan bawan Allah shi ne mahaifin Fatima salamullahi alaiha, wadda akan ta muke maulidi, akan ta muka haɗu yanzu. Kuma wannan ba baiwa Allah, mahaifinta shi ne wanda ya taka inda duk halittun Allah ba su taɓa takawa ba. Shi ne ya je munajati da Allah wanda wani bai taɓa zuwa ba cikin halittun Allah. Har lokacin da suka tafi shi da Jibrilu suka tafiya suka ƙure suka je Sidratul Muntaha. Jibrilu ya zanna ya ce nan ni na tsaya. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Jibrilu, ka zama abokin tafiya da zai zo ya bar sauran abu ba abokin tafiyarsa. Ya ce, ya Rasulullahi, daga nan inda nake duk cikin halittun Allah babu mai sauran damar wuce nan sai kai. Ya ce hatta ni ina ɗagawa daga nan zan tarwace in zama babu. Amma ya Rasulullahi, izza da ɗaukaka da matsayi suna gare ka, ka ƙarasa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka ya isa inda bai isa yake, inda babu wanda ya isa ya je sai shi. To wannan shi ne mahaifin Fatima. Ta janibin miji kuma Fatima salamullahi alaiha, Allah ya ba ta mijin da bai ba kowa ba. Mijin Fatima shine Aliyu ibn Abi Talib. Karrama Allah wajhahu. Duk cikin sahabbai babu wanda ake kira a ce mai karrama Allah wajhahu sai Ali ibn Abi Talib. Saboda ni matsayin da Allah ya mashi tun da yake bai taɓa rusuna ma gunki ba. Kuma mijin Fatima salamullahi alaiha shi ne wanda aka haifa cikin Ka'aba, ba a taɓa haihuwar wani a cikin Ka'aba ba. Shi yasa ma ake ce mashi wahid zamani. Shi kaɗai ne Allah ya ba wannan baiwa ta cewa shi kaɗai Allah ya haifa, ya sa aka haifa a cikin Ka'aba. Lokacin da aka fito da shi ko ba a ƙara haihuwar wani ba bayan shi. Kuma wannan bawan Allah mijin Fatima salamullahi alaiha, Ali ibn Abi Talib, shi ne garkuwar Muhammadu Rasulullah. Shi ne idan abubuwa suka cakuɗe, suka ci kurkuɗe a fagen daga ko a gida, ana zaune lafiya ko ana cikin tashin hankali, sai manzon Allah ya ce a kira mana Abu dan Abi Talib. Yana zuwa, komin girman matsala ta zo ƙarshe. Wata rana, ɗan uwa, a in mutum ya ji tarihi zai ga abin da ya faru a waƙi'a yaƙin Haibara. A yaƙin Haibar, Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura runduna ɗaya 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 har uku. Duk rundunar da ta je za ta dawo a karce, an kashe wasu, an farfashe wasu, an jikkata wasu.
Kowa ya shiga razani. Manzon Allah ya tura na ɗaya aka kore su, na biyu aka kore su, na uku aka kore su. Sai manzon Allah ya tara dukkanin sahabbansa ya ce, Isra'il, ku saurara. Ya ce, ala, ku saurare ni da kyau. La wadiyan na rayata gadan, gobe zan ba da tuta da rajulin, ga wani mutum, yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Wannan mutumin da zan ba tuta gobe, Allah na son shi, shi kuma yana son Allah. Ya ce kuma karrarun ne gairi farrarun, in ya tashi yaƙi yana kai hari ne, ba zai taɓa gudu ba, kai bai taɓa gudu ba. Sannan ya ce kuma sai mutahu Allahu bil Haibara, kuma Allah zai buɗe garin Haibar da shi. Wannan garin Haibar gari ne na Yahudawa, kuma suna da strategy na yaƙi, suna da dabarun yaƙin da ba mai iya keta su. Suna da wani ƙyaure da su garin su kewaye yake da ganuwa, suna da ƙyaure ƙwara ɗaya. Idan suka sa ƙyauren nan suka rufe, duk ƙarfin runduna dole ta bar ƙyauren. Sannan kuma daga sama sun yi ganuwa, suna jeho da runduna a kibiyoyi, suna jeho ma, suna jeho wuta, suna jeho ruwa mai zafi, kafin a ce duk ƙarfin runduna sai ta ƙare. Amma da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce zan tura wani mutumin da Allah ke so gobe, kuma mutumin nan shi ma yana son Allah, kuma zai yi buɗin Haibar gobe. An ce sahabbai sun riƙa buri, sai na Umar ya ce ya riƙa burin safiya ta a wayi gari ya zama shi aka sa, saboda ni qualities ɗin da annabi ya faɗa na mutum ne na daban. Haka manzo sallallahu alaihi wa sallam safiya ta yi, bayan ya gama sallah asubahi, duk aka taru mutane suna sauraron annabi ya miƙe, kowa na saurara cewa za a ce. Masu wanda ke da ahaliya su jagoranci suna burin a ce su ne, wanda ba su da ahaliya suna nan sauraron su cewa za a ce. Sai manzon Allah ya ce, aina Ali ibn Abi Talib? Muhammad. Suka ce ai manzon Allah ya ce ina Ali dan Abu Talib? Suka ce ishtaka ainihu ya Rasulullah, ai ma Rasulullah idan shi ke ciwo. Yace ba atuni bihi, ku je ku zo mana da shi. Aka je da aka zo da Imamu Ali, idan suna ruwa ya yi ja. Manzo a ce fa ba fa ala ali, sai manzon Allah ya yi tofi a idona. Imamu Ali ya ce daga ran nan ban ƙara jin ko ƙaiƙai a idona ba har na duniya, saboda tofin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad. To haka wannan da kuke gani, wannan gwarzon ya tinkari garin Haibara shi da rundunar shi. Haibar suka hau sama suka ci gaba da harbo kibiyoyi da wanda, amma Imamu Ali dama manzon Allah ya faɗa karrarin ne shi, hari yake kewa gairu farrarin, saboda ka ruwan kibiya, ruwan zafi, wuta da suke jewa ba ta sa Ali ya ja baya ba. Ya tunkare ƙyauren Haibar, ya kama ƙyauren Haibar ya mirza shi da hannu ɗaya, ya tunkare su da shi, da shi yake buga mutane, ya kashe wasu, ya kama wasu, ya jikkata wasu. A haka aka ci garin Haibar. Da Imam Ali alaihi salam ya yada wannan ƙyaure da ya yaki da shi, wani sahabi ya ce mu 40 muka taru muka kasa daga ƙyauren duka. Sai ce sai na zo wajen Imam Ali na ce, ya Ali, me ya faru ne? Na ga kawai wannan ƙyauren sai ka maida shi garkuwa ma da shi kai yaki, amma ni da wane da wane da wane mu 40 mun kasa ɗaga shi. Ya ce ai inna quwwati min Allah, ai ni ƙarfi na daga Allah ne. To wannan mutumin mai ƙarfi daga Allah, mai kai hari da ƙarfin Allah, shine mijin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kuma wannan mutum shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ana madinatul ilmi wa aliyun babula. Yace ni ne birnin ilimi, Ali ne ƙofar shigarta. Man yuridu madinata falyatiha min babiha. Duk mai son ilimi na wade wanda ya zo daga gare ni, ya zo daga Allah zuwa gare ni, to ya biyo ta ƙofa Ali. Wannan dai mijin zai da hara shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Aliyu ma alqur'ani wal qur'anu ma Ali lam yartaqa hatta arda yarda alaihi al. Yace Ali tare yake da alqur'ani, alqur'ani tare yake da Ali, Ba za su taɓa rabuwa ba sai sun iske maka a kogin Alkausara. Wannan miji na Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda ita ce za mu mai muke maulidin ta yanzu, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: Aliyu minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Yace Ali a wajena matsayin shi kamar matsayin Haruna ne a wajen Musa. Mene ne matsayin Haruna a wajen Musa? Da Annabi Musa zai tafi miƙati wurin Allah, sai ce ne: ya Haruna khallifni fi qaumi. Haruna, ka zama khalifa ta a cikin al'ummata. Shi yasa Imamu Ali ya zama khalifan manzon Allah bayan manzon Allah. Wannan shi ne mijin Fatima. Idan ka dawo ta janibin 'ya'ya, su wane ne 'ya'yan Fatima fitattu a duniya? Su ne Alhassan wal Hussein. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce: Alhassan wal Hussein sayyida shabab ahlil janna. Hassan da Husaini shugabannin samarin aljanna ne, ma'ana su ne shugaban dukkanin aljanna, don kai aljanna ba tsoho. Kuma manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce: Alhassan wal Husaini imamani qama aw qa'ada. Yace Hassan da Husaini shugabanni ne, an sa su a shugabancin ko ba a sa su ba, Allah da ya riga ya sa su. Wa'annan su ne ɗayan Fatima salamun lahi alaihi. To ita wace ce Fatima? Fatima salamun lahi alaiha, ya zo a ruwaya Ibn Abbas ya ce lokacin da Allah ta'ala ya saukar da aya fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa ghafurur. Lokacin da Allah ya saukar da aya cewa Allah ya laƙana ma Adamu kalma, sai ya faɗe ta, sai Allah ta'ala ya yahe mashi. Sai ce sai na ta Ibn Abbas ce sai na tambaye manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, wannan wace kalma ce Allah ya laƙana ma Adamu har ya anshi tuba shi? Yace sa'alahu bi haqqi Muhammadin wa Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn. Yace inna tubtu alayya fataba Allahu alayhi. Yace ya roki Allah ne, ce ya Allah, darajar Muhammadin Rasulullah, salli ala Muhammad wa darajar Ali, darajar Fatima, darajar Hassan da Husaini, ka anshi tubata. Fataba alaihi, sai Allah ya anshi tubar shi. Ma'ana Fatima tana cikin mutane biyar da Annabi Adamu, baban dukkanin ɗan Adam, ya tawassuli da su sannan ya samu tuba wurin Allah. Ka ji matsayinta. Annabi Adam alaihi salam ya ce lokacin da Allah ta'ala lamma khalaqani Allah wajadtu nafsi sajidan lillah. Yace sanda Allah ta'ala ya halicce ni, na samu kaina ina mai sujada ga Allah. Yace lokacin da na ɗago kai, faltafata ala yaminil arshi, sai na duba gefen al'arshi ta dama, fara aitu hamsata a kamarin, sai na ga taurari na haske guda biyar ƙarƙashin al'arshi, yusabbihuna Allah wa yuqaddisunahu wa yarka'una wa yasjudun. Sai na ga wa'annan haske guda biyar suna tasbihi ga Allah, suna tsarkake Allah, suna rukuni, suna sujuda. Sai ce sai na ce ya Allah, halakata shay'un min ilmin qabli? Ya Allah ta'ala, ka halicci wani abu da yin kafin ka halicce ni? Sai Allah ta'ala ce ya Adamu, ban halicci wani abu da yin kafin kai ba. Wa'ancan da kake gani, innahum halaqtuhum min nuri. Wa'annan da kake gani ƙarƙashin al'arshi, ni na halicce su ne daga haske na. Wata rana Ibn Jabir bin Abdullahi al-Ansari yana Madina, yana zanne tare da manzon Allah. Sai ya Rasulullah, ma na awwala halqillah? Ya Rasulullah, ni ne farkon abin da Allah ya halitta? Sai ce nuru nabiyyaka ya Jabir. Yace hasken annabin ka shi ya aka fara halitta. Saboda haka hasken annabi da Allah ta'ala ya ebe shi, sai ya ibi hasken, ya yi Fatima, ya yi Hassan, ya yi Husaini. Sai ce ya Adam, shaqaqtu ismuhum min ismi.
Wa'annan da kake gani na tsago sunayensu ne daga sunana. Ana Mahamudu wa haza Muhammad. Ni ne Muhammadu, wannan da kake gani babban shi ne Muhammadu. Ana Fatir wa halihi Fatima, ni ne Alfatir, wannan kuma na ƙaji sunan na sa mata Fatima. To kaji ita Fatima salamullahi alaiha, Allah ya tsago sunanta ne daga sunan shi. To daga matsayinta, daga cikin darajarta shine daga sunan Allah Alfatir aka samu Alfatima. Wannan Fatima salamullahi alaiha ita ce lokacin da Allah ta'ala ya nufa a same ta a duniya, wannan kafin a yi halittu kenan, dan kawai Allah ta'ala ce ma Adamu, wannan halittun da kake gani guda biyar a ƙarƙashin al'arshi, na halicce su ka shekara 2000 kafin in halicci kowace irin halitta. Ban halicci sama ba, ban halicci ƙasa ba, ban halicci mala'iku ba, ba wuta ba aljanna, na halicce su kafin nan da shekara 2000. Wannan ita ce Fatima salamullahi alaiha. Sannan kuma Allah ta'ala da ya nufa ya sauko da Fatima a duniya. A wata ruwaya aka ce lokacin da Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya je ya Isra'i da Mi'raji, lokacin da ya je ziyara, dama Allah ta'ala ya ce ya je da shi ne a sama linuriyahu min ayatina kubra, domin mu nuna ma manzon Allah ayoyin mu manya-manya wanda ba kowa ya gani ba. Daga cikin abin da ya shiga aljanna, ya zagaya aljanna, ya ga abin da ke aljanna, domin idan ya zo duniya ya gaya maka cewa aljanna akwai kaza, aljanna akwai, shi ya ƙini yake da shi, ya gani. Ya je wuta, ya yi ziyara, ya ga nau'in azaba, ya gana shi yasa ma a da ya kaga hadisin da ya kai hadisin Isra'i tsawo, saboda ya ba da labarin wuta, ya ba da labarin aljanna, ya ba da labarin mala'iku, duk ayatul lahi kubra ɗin nan almanzan Allah ya gan su. To an ce a cikin Allah ta'ala ya mashi kyautar tuffa apple kenan, cewa wannan an ba shi shine domin ya je a samar da nuɗufa wanda za a samu Sayyida Zahara a duniya. Saboda haka lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo a duniya, an ce sai Allah ta'ala ya umarce shi da ya shiga halwa kwana 40, kada ya ci dukkanin wani abin da Allah ya halitta a duniya, kowane irin abinci. Allah domin ni Allah ta'ala na so ya tsarkake dukkanin abin da ya ci can baya, sai ya koma cikin shi ba komai fiye sai abincin aljanna. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam da ya dawo, ya tattara kayansa, ya koma gidan Fatima binti Asad, mahaifiyar Imam Ali alaihi salam. Ya je aka buɗe mashi wani ɗaki, ya shiga halwa, ya yi kwana 40 bai cin komi, don ba mai shiga wurin shi, ba mai fitowa. Baya cin komi sai abin da da Jibrilu ke kawowa daga aljanna, shi ne abincinsa, shi ne abin shansa. Sai da komi ya fita daga cikinsa, sai saura abincin aljanna kadai. Sai Allah ta'ala ya umarce shi da fitowa bayan kwana 40. Wannan abincin da ya ci, wannan tufa da ya ci, shi ne ya zama ruwan da aka samu cikin Fatimatu Zahara salamullahi alaiha. Saboda haka lokacin da aka ɗauki cikin Sayyida Zahara, ta zanna a cikin cikin Khadija, mata mai tsarki, mata mai daraja, mata mai ɗaukaka, kai har ma arzikin in kana takama ta fi kowa. Saboda haka wannan matar da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba addinin musulunci bai tabbata ba sai da dukiya Hadija da takobin Ali. To wannan mai dukiyar da ta ba da, manzon Allah ya taimaki addini har addini ya zo yau, har muka zama musulmi a nan, har muke sallah, muke shaida da la ilaha illallah, ita ce mahaifiyar Fatima Zahra. Kuma ita ce ta ɗauki cikin Sayyida Zahra wata 9 kamar yadda ake ɗauka cikin kowa. To Bahaushe yana cewa in ana dara hidda uwa ake, idan ana maganar Zahra a ciki hidda kowa ake, kamar ɗa kamar baban shi, yadda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya rayu a cikin ciki mai albarka mai daraja, ya nuna ayoyi a ciki, haka ɗiyarsa Fatimatu Zahra ta nuna daraja da albarka da nuna ayoyi tun tana cikin ciki.
Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam ya shigo a cikin gida, sai ya ji Sayyida Khadija tana magana. Tana magana, sai ce, "Ah, Khadija, ya da wa kike magana?" Sai ta ce, "Ya Rasulullahi, da ɗan da ƴar ciki na nake magana." Kaga ita ta riga ta san wa za ta haifa ko? Da ƴar ciki na yake, da ƴar cikin ki. Kafin ya maimaita magana sai ta ce, "Assalatu wassalamu alaika ya abta." Muhammad wa wani amincin Allah ya tabbata a gare ka ya mahaifina. Sai ya ce, wannan ya Hadija, kin yi gaskiya. Haka sai da Zahra salamullahi alaiha ta rayu a cikin ciki. Ranar da Allah ta'ala ya nufa ta bayyana a duniya, ma'ana a haife ta, ranar 20 ga watan da ya gabata, shine watan Jumada Akhir. 20 gare shi, ranar Allah ta'ala ya nufa sai da Zahra a kasa a musame ta a nan duniya ta bayyana. To a ranar mala'ikun Allah sai suka kira suka ce, "Ya ilahana, ya Ubangijinmu, ma hadhihi nurul ladhi mala'atu bi samawati wal ard." Ya Allah, menene irin hasken nan da muke gani da mu taba ganin shi ba? Gashi ya cike sama da ƙasa. Sai Allah ta'ala ya ce, "Ya mala'ikati abshi, ya ku mala'ikuna, albishirinku, yau ne ranar da za a saukar da Sayyida Zahara a bisa doron ƙasa." Yace wannan hasken nata shi ne kuke gani ya haske duniya, ya haske sararin samaniya. Shikenan, lokacin da aka yi Sayyida Zahara salamullahi alaiha, ta faɗo kamar yadda mahaifinta ya faɗo. A ruwayar gidan manzon Allah, tun daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam zuwa Imamu Ali, zuwa Fatimatu Zahra, zuwa Hassan da Husaini, zuwa sahibul asar wa zaman, arwahuna lahu bida, Imam al-Mahdi, imami na 12, dukkaninsu ana haihuwarsu ne suna masu sujada ga Allah.
صلاة على محمد وآل محمد.
Saboda haka ita ma haka ta faɗo tana mai sujada. Kuma ɗaya daga cikin darajojin da Allah ya mata, kamar mahaifinta, mu a ruwayar gidan manzon Allah, an kawo lufa a da ake ce mashi ɗan goyo. Kowace uwa idan tana da ciki ita ke zuwa kasuwa ta sayo ɗan goyo ta aji. Amma Khadija nata ba haka bane, na Fatima ta Zahra ba haka bane. Yadda aka yi wa manzon Allah wanda za ta wanzar da zuri'a ce nata ba haka bane. Kun san ya nata ya kasance? Mala'ika ya sauko da shi daga aljanna ya kawo ma Muhammadu Rasulullah, ya ce wannan ɗan goyon Fatima ne, za a haife ta gobe. Muhammad wa saboda ka ita da ɗan goyon aljanna aka lulluɓe ta, aka miƙa ta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya karɓa, ya sujada, ya godiya, ya ce, "Na gode ma Allah da ya sa na ga wadda za ta wanzar da zuri'ata." Don ko duk mutumin da ka gani, in dai za ka kalli wani ka ce mai wannan, sai ka nasarta shi da Annabi, to daga tsakonta yake. Shi yasa muke gode ma Allah, duk sharifai da muke gani nan muna fari mu ce a wallo mun ga jinin Annabi, to daga gare ta suke. Da babu ita da ba a same shi ba. Saboda haka sai ya kasance manzo sallallahu alaihi wa sujada ga Allah, je mata huɗuba, zai ambaci sunanta, ya ce to al'amarin Fatima na Allah ne. Saboda haka sai mala'ika ya sauka ya ce Allah ya ce a ambace ta da Fatima, tun da dama in ba a manta ba Allah ya faɗa ma Annabi Adamu sunanta tun tale tale, tun kafin a halitta sauran halittu. Ya ce shi ne Fatir wa ismuha Fatima. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wa sallam ya sa mata suna Fatima. Menene ma'anar sunan Fatima? Mai fansa. Mai aka ce ya Rasulullah, me ma'anar sunan Fatima? Yace yana nufin wanda za ta fanshi duk mai son ta daga shiga wuta. Saboda haka sai da Fatima ta rayu a gaban manzo da mahaifiyarta. Daga baya Allah ya anshi mahaifiyarta, Allah ya anshi kakanta, Allah ya anshi maza kakanninta duka, Haka ta rayu daga ita sai Muhammadu Rasulullah. Kuma duk wani abin da Muhammad wa kuma duk wani abu da ka sani ana taimakon addini da shi, Fatima ta ba Annabi gudunmuwa akan tabbata addini. Shi yasa ma addini ya zo akan mu. Ya kai a al'umma, idan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je wa'azi ya dawo, wani wuri a jefe shi, wani wuri a cutar da shi, aka ya dawo inda jini a jikinsu sai da Fatima ke wanke mishi. Idan an cuta masa, ita ke ba shi haƙuri, cewa fa sabar inna wa'adillahi haqqun, ya Rasulullahi, kai haƙuri, alƙawarin Allah tabbas ne, wannan abin da kake Allah zai gaskata ka. Haka sai da take rarrashin manzon Allah har lokacin da aka ce wata rana a manzo sallallahu alaihi wa sallam yana sallah a gaban Ka'aba. Kun san a Makka akwai wasu mutane ana ce musu jama'atul mustahzi'un, wato wani gungu ne, wata ƙungiya ce, sunanta kenan masu izgili ga manzon Allah. To a haka sai ya kasance wata rana ɗaya daga cikin su, Abu Jahil, ya sa shi ya ɗauki mahaifa ta raƙuma ta ruɓe tana tsutsotsi, manzon Allah ya sujada, suka ɗora mashi akai. Manzon sallallahu alaihi wa sallam yana a haka bai ɗago daga sujada ba. Sauran sahabban da suka yi imani yan tsiraru ne, kuma ba zai yi su je su ɗauka mahaifan nan, don to duk wanda ya ɗauke ta kan shi na sabka ƙasa, tun da Abu Jahil ya sa. Haka aka je aka gaya ma jarumar gidan manzon Allah, Fatimatu Zahra, garkuwar manzon Allah, ta wuce ta tunkare shi dangas, ba shayi ba tsoro. Abu Jahil ɗin banza, utuban banza, shaiban banza, ta je ta ɗauke mu Muhammadu Rasulullah.
صلوات على محمد وآل محمد.
Muhammad wa ali Muhammad. Da ta ɗauke wannan mahaifa daga manzo, ta kama hannun manzon Allah suka koma gida, tana zuba ruwa tana wanke manzon Allah, tana ba shi haƙuri. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kira ta Ummu Abiha, ce a ɗauke wannan, ke ce uwar babanki, duk abin da uwa za ta yi mani ke ke yi mani. Saboda haka Fatima ta tashi mai ilimi, mai sanin ya kamata, mai tarbiyya, mai ɗabi'u na gari, ɗabi'u ha Ƙur'an, halayenta irin na Alƙur'ani. Ba taƙaice har zuwa lokacin da ta girma ta kai lokacin aure. Akwai daga cikin sunayenta ana ce mata Fatimatu sahibatu Duba. Sai aka tambayi manzo Allah, me yasa ake ce Fatima sahibatu Duba? Sai manzo Allah ya ce duk cikin halittun Allah ba wanda aka ɗaura auren shi a ƙarƙashin shajaratu Duba a cikin aljanna sai na Fatima ta Zahra. Da lokacin da Allah ya nufi a mata aure, Allah ya da kansa ya kira mala'iku, Jibrilu waliyu, manzon Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala mai bayarwa, sauran mala'iku masu shaida, matan aljanna da yardanin mukallabi da shaidu. Allah ya ɗaura auren Fatima da Abu. Sannan manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai Allah ya aiko mani mala'ika. Mala'ika ne ya zo da wata irin siffa daban wanda bai annabi bai taɓa ganin wani mala'ika da irin siffa ba. Sai ce, ya Jibrilu, da ya kuma wata siga kake zo wani da ita? Sai ce, ya Rasulullah, ai ni ba Jibrilu ba ne, mala'ika ne ɗan albishir, ban taɓa tako duniyar nan ba, sai yau ne Allah ya aiko ni ya ce in maka albishir. Shi da kansa ya ɗaura auren Fatima a sama, kai kuma ka ɗaura auren Fatima a nan ƙasa.
صلوات على محمد وآل محمد.
Saboda haka manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, dama mutane sun ta zuwa neman Fatima, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Sai ce al'amarin Fatima ba wuri na yake ba, al'amarin Fatima yana wurin Allah mahalicci da sauraron shi. Tun yana gaya mutane haka har wasu suka ga cewa to ko dai manzo sallallahu alaihi wa sallam yana gani waɗanda ke zuwa ba su cancanta ba ne, saboda arzikin su bai kai ba. Sai suka je suka yi wa Abdulrahman bin Auf magana. Shi Abdulrahman bin Auf cikin sahabbai ya fi kowa arziki. Sai ya zo ya tambaya, ce Rasulullah, na zo tambaya auren Fatima, a ɗaura wani ita mana. Sai manzon Allah da yake shi manzo sallallahu alaihi wa sallam yana gani da hasken Allah, ya san waccan magana da nan da aka yi. Sai ce al'amarin Fatima ba na dukiya ba ne, Al'amarin Fatima na Allah ne. Saboda haka sai ya kira mutane ce musu, to al'amarin Allah ya zo. Allah ya ɗaura ma Fatima aure da Ali, ku zo ku haɗu ma Ali ka kawo sadaki, dama Ali ya zo ta shigo cikin manoma. Manzon Allah ya je ta mutu ce, ya Fatima, ɗan aminki, gwarzon addinin musulunci, shugaban matasan lahira, sannan kuma mafi ƙofar ilimi na ya zo yana neman auren ki, kin yadda? Sai ce shiru. Sai manzon Allah ya kabbara ce Allahu akbar, sukutu haridaha.
صلوات على محمد وآل محمد.
Sai manzon Allah ya ce shirin ta yadda ne, dan da ba ta zo za ta ce a akwai. To daga nan kawai sai aka ga ƙwalla ma suna na murna da farin ciki suna fitowa a fuskarta. Shi ne ma aka samu hukunci in an yi magana da mace aka ga tana ƙwalla a taɓa ƙwallon, in an ji da zafi ba ta yadda ba daga zuciya, in an ji da sanyi ta yadda. Sai da Zahara salamullahi alaiha ta haɗa kayanta, ta yi shiri daga gidan annabta za ta koma gidan imamanci. Dan ko Imamu Ali alaihi salam shi ne sayyidul ausiya'i, shi ne sayyidul auliya'i, shi ne hakimul a'imma. Imam Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce al-khulafa'u min ba'di 12, awwaluhum Ali wa akhiruhum Mahdi. Sai da sallallahu salamullahi alaiha ta haɗa kaya ta shirya, aka yi zufa, aka yi rakiya, aka yi murna, aka raka amarya wanda ba a taɓa yi ba kafin wannan, kuma ba za a iya yi ba bayan wannan. Raka Fatima salamu alaihi alaiha daga gidan Annabi zuwa gidan Imam Ali, mala'ika 70,000 Allah ya saukar. Matan aljanna 70,000 Allah ya saukar. Sannan kuma ga muminai, sannan shugaban halitta duka shine gaba.
صلوات على محمد وآل محمد. محمد.
Shi ne ya sauka ya kai ta gidanta, ya zagurar da ita a ɗakinta, ya yi mata huɗuba, ya ce ta yi biyayya ga mijin, ta yi biyayya ga Allah, ta yi biyayya gare shi shi manzon Allah, ta yi biyayya ga mijinta, ta kuma kyautata. Haka sai idan Zahara ta rayu a cikin gidan mijinta mai mutunci mai mutuntawa. Shi yasa ma za ka ji akasarin sunayen Fatima, mutuncin da ta ma mutane da mu'amala da ta suke sa mata suna irin Sabura. Makwabta ta cutar da ita sai ta haƙuri, har suka zo sa mata Sabura, Halima mai haƙuri, mai zurfin haƙuri, Azima mai girma, Karima mai girma. Duk wa'annan ta haɗa su. A taƙaice wannan ita ce Fatimatu Zahara, kuma ita ce muka haɗu dama don mu tunatar da junanmu ita wace ce, ‘'yar wace ce, ina ta fito. To sannan kuma mu sani cewa Allah ta'ala na cewa akwai lokacin da Allah ta'ala, a lokacin da Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya kasance hidimar da yake ma addini da kai kawo da yake, sahabbai sai suka tausaya masa, suka ce ya kuɗin al'umma, suka haɗa da ce ya kamata mu tausaya ma manzon Allah, mu zama masu tausayi da takarimi ga annabi. Manzon Allah ya sadaukar ka duk wani abu, ba wani abu da yake sai ya ga cewa mun shirya mun tsira daga wuta. Mu haɗa, mu riƙa haɗa wani abu mana mu riƙa ba manzon Allah, mu riƙa ba shi lada, ya riƙa rage nauyi. Sai nan take Allah ta'ala ya saukar da cewa qul ma as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Yace ya Rasulullahi, na ji abin da mutanen nan ke faɗa, amma ka gaya musu ba ni son komi akan a saƙon da nake isan maku sai abu guda. Mene ne? Ku so iyalan gidana. Ibn Abbas ya ce sai na tambayi Muhammadu Rasulullah, ya ce ya Rasulullah, su wane ne wa'annan wa'anda Allah ya wajabta mana son su? Sai ya ce Aliyu Wa Fatima wal Hasan wal Husayn. Wa'annan su ne Allah ya wajabta mana son su a da faɗan Alƙur'ani. Sai ce ala, ku saurara, man mata ala hubbi ali Muhammadin mata shahida. Wanda duk ya mutu yana ƙaunar zuri'ar gidan Annabi ya mutu shahidi. Ala man mata ala hubbi ali Muhammadin mata maghfuran lahu. Wanda duk ya mutu yana son zuri'ar Annabi an gafarta mashi. Yace ala man mata ala hubbi ali Muhammadin mata mu'mina mukmilul iman. Wanda ya mutu akan soyayyar gidan manzon Allah ya mutu mumini mai kamilin imani. Saboda haka san Annabi da san zuri'a Annabi wajibi ne.
صلوات على محمد وآل محمد.
Shi yasa ma kuka ga mu a wajenmu almajiran Malam Zakzaky hafizahullah, duk abin da ka san yana da nasaba da Annabi, mu wajenmu wannan abin na da girma, yana da kima, yana da matsayi. Ko da kawai a ce yanzu muna nan sai mu ji wani gari can wata duniya aka ce ai Annabi ya taɓa zuwa gari kaza, kuma har yanzu akwai sawun Annabi wurin. To wallahi muna iya biyan kuɗin mota, muna iya biyan kuɗin jirgi mu je don mu ga wannan sawun, muna ganin darajar sawun. Haka kuma da za a ce wuri kaza a ɗakin tarihi akwai takalmin manzon Allah, wallahi muna iya biyan kuɗin jirgi ko nawa don mu je mu ga takalmin nan. Mu takalmin na da daraja a wajen mu, ballantana yadda ya hauka. Yace kuma ita tsoka ce cikin tsoka jikin shi. Shi yasa muke wannan irin tarurruka lungu da saƙuna mu faɗakar cewa ya ku al'umma, Annabi ya bar duniya, amma fa ya bar zuri'a shi, ya ce kuma a bi zuri'a shi in ana so a tsira. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce addibu auladukum ala thalathati hisali. Ku koya ma 'ya'yanku ɗabi'u da halaye guda uku. Na ɗaya, hubbi nabiyukum, ku koya ma 'ya'yanku son annabinku. Wa hubbi ahli baitihi, ku koya ma 'ya'yanku son 'ya'yan gidan manzon Allah. Wa qira'atul Qur'an, ku koya ma 'ya'yanku karatun Alqur'ani. Saboda haka shi yasa kamar da na faɗa muke irin wannan tarurruka mu faɗakar. Ko ba komi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sadda zai bar duniya ya ce ma mu'mine, inni tarikun fikum thaqalaini. Ku sani ya ku al'umma, na bar muku abubuwa nauyaya guda biyu, kitabun lahi wa itrati ahli baiti. Na bar muku littafin Allah, na bar muku zuri'ar gidana. Wata ruwa ya ce lam yatabla taraka hatta yarda alayhi hau. Da Qur'ani da zuri'ar gidana ba za su taɓa rabuwa ba har sai sun koma sun tadda ni a kogin Alkausar. Saboda haka wannan kuma abubuwan guda biyu su ne da awon Malam Zakzaky a buga wanda. Cewa ku al'umma, mun wayi gari mun samu kanmu, mu musulmi ne, muna sallah, muna azumi, duk abin da musulunci ke yi, amma gaskiya mun aje shari'a da Alƙur'ani. Jama'a, mu dawo mu bi Alƙur'ani, mu dawo mu bi shari'ar manzon Allah, su kaɗai ne za mu bi mu tsira wurin Allah. Amma ma damar da muka watsar da Ƙur'ani, muka ɗauki wani abun da ba Alƙur'ani ba yana mana hukunci, to gobe kiyama Allah sai ya hukunta mu. Ma damar muka watsar da zuri'ar manzon Allah, muka kama zuri'ar kowa muka kama, wanda gobe kiyama ba mu wa manzon Allah. Saboda haka da awan malam shine mun wayi gari cewa Allah ya mana alƙawari cewa duk al'ummar da ta ba Alƙur'ani ta mance da ambaton Allah, wannan al'ummar sai ta faɗa cikin bala'i. Kamar yadda muke ganin mu nan a Najeriya, an wayi gari garin kwaki ma gagari mutum, sutura ta gagari mutum, a gidanka baka da aminci, kan hanya baka da aminci, a kasuwa baka da aminci. Ba komai ya jaza mana wannan ba, watsar da shari'a Ƙur'ani mu koma ga constitution. To da awon malam shi ne ya ku al'umma ku dawo yadda aka Turawa suka zo suka watsar da Ƙur'ani suka samu da constitution, mu kuma mu watsar da constitution mu dawo ma Alƙur'ani. Idan muka yi haka, Allah zai ba mu mafita a rayuwarmu. Muna fata Allah ta'ala ya taimaka mana.
Ya kuma taimaki Maulana Shehu Ibrahim El-Zakzaky. Allah ta'ala ya dawo da shari'a Alƙur'ani a Najeriya kamar lokacin manzon Allah. Allah ya dawo da shari'ar Alƙur'ani a cikin Najeriya kamar lokacin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Allah ya dawo da shari'ar Ƙur'ani a Najeriya kamar yadda ake yi a Iran. Yau mun waye gari in kana gani baka san darajar in an riƙe Ƙur'ani ba ake zama ba Iran ayat. Da suka riƙe Alƙur'ani sun gagari duk kafircin duniya. Da suka riƙe Alƙur'ani duk wani abu da za a ce ɗan adam na so Allah ya sa sun yi ƙaranci. Da suka riƙe Alƙur'ani duk wani abu da za a ce ƙasa na takama da shi suna da shi. Kai masu bincike sun nuna duk duniya babu inda man fetur ya fi arha kamar Iran.
صلوات على محمد وآل محمد.
To ko faɗin Allah ne la yastaqamu ala tariqati la asqaynakum ma'an gadar. Da mutane za su riƙe da Alƙur'ani, su bi shari'ar Ƙur'ani, zan saukar musu ruwa mai albarka, a waye gari sun zanna a cikin aminci. Muna fata Allah ya zannar da mu a cikin aminci da kuma tabbatar da mu. Allah ta'ala ya saka mana da da alheri musamman.
صلاة على محمد وآل محمد.
Insha Allah, malam Allah ya saka da alkhairi da wannan jawabai da muka yi da kuma farkon maganar malam da yake cewa kuma adraka ma Fadima, to malam ya fara mana cewa wace ce Fadima. A kasancewar lokaci ya ja ga yanayin sai insha Allah zan mai da abin magana ga masu gabatarwa don karkare abin da ya rage.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Malam Allah ya saka da alkhairi ya kare mana ku gaban ku da bayan ku a duk inda kuka shiga. Afuwan ƴan uwa, abu na gaba shine yanzu akwai sha'irai da aka kira ba su samu shigowa ba, kuma yanzu Allah ya sa sun shigo, za mu kira su su yi mana a abin da ya sawwaƙa, amma a taƙaice mintoci insha Allah. Mintuna kaɗan suka roƙa.
صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. نعم. حبها يغنيني عن مال، قلبي لسواها ما مال، فرضاها خير الأعمال، هي فاطمة الزهراء. حبها يغنيني عن مال، قلبي لسواها ما مال، فرضاها خير الأعمال، هي فاطمة الزهراء. هيا نسمع قصتها، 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 ننهل عطرا سيرتها، سيرتها، سيرتها. هيا نسمع قصتها، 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 ننهل عطرا سيرتها، سيرتها، سيرتها. هيا يا بناتي أروع أمثلة الحياة، فخطاها سر النجاة من فاطمة الزهراء. فلنحكي قصة شخصية فاطمة حوراء الإنسية، عند الله هي المرضية من فاطمة. عني يا سلمان اسمح لي أفتتح المهدى ذكرى في القرآن. إنا أعطيناك الكوثر في سورة إنسان. رغم الصوم بأكلها تأسف مسكينا ويتيم وأسيرا لا تظلم تشكر، هي زهراء قدوتنا، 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 تبخر فينا لجنتنا، جنتنا، جنتنا. هي زهراء قدوتنا، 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 تبخر فينا لجنتنا، جنتنا، جنتها. حبها يغنيني عن مال، قلبي لسواها ما مال، فرضاها خير الأعمال، هي فاطمة. هيا نسمع قصتها، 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 ننهل عطرا سيرتها، سيرتها، سيرتها.
قال رسول الله فيها: برضاها يرضى باريها، أحبابي كونوا مرضيها، حبها فيه الأجر. دوري يا عما يروى الحسن رآها تخشى، يسمعها بصلاة، تذكر اسم الناس أجمع، تدعو يا رباه يا من بالرحمات أوسع، حولك يا أما فدعاؤك للنفس أنفع. قدوتنا قدوتنا قدوتنا، تبخر فينا لجنتنا جنتنا جنتنا. أوصتني أمي بالجار بالجار بالجار، أبني جارك قبل الدار قبل الدار قبل الدار. أوصتني عمي، أوصتني أمي بالجار بالجار بالجار، أبني جارك قبل الجار. تكفو بالليل لصلاة، تعبد تتورم قدماها، ونهارها تطهن برهاها، ترقد نارا تنور. قد علم على السر، هذا تسبيحك يا زهرة، يكشف عنك كل الدرة، فليكسوك زهراء الأكوان. سبحان الخالق سمى هدية المنان، هي فاطمة أم أبا أدبها الرحمن، أرفع أدبا قد غذاها بخلقها أرضان.